Ga shekaru, ga girma. Don haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gane cewa ko da ya mana laifi ma ya ci banza. Ashe Abdullahi Tanka Galadanci ya yi kuskure babba, sannan kuma ya cutar da masoyansa, ya cutar da mutanen da suke da kyakkyawan zato a kansa. Tsakanin na sai dai in masa magana cewa ya yi ara kuma baya ya dawo, saboda ni na fi kowa sanin wani irin aikace aikace yake, ni na fi kowa sanin wani irin ƙoƙari yake. Bayan nan, duk wani mutum da yake ya ci moriyar siyasa daga 1999 zuwa yau, ko na ɗaɗɗe ko zaɓaɓɓe, ya sa wannan jahulo kuma ya ci alfarmarsa. Ba za ka kafa gwamnati shekara 8 kana adawa, sannan ka zo rana tsaka tun kan a ce shekara guda Allah ya sa maka rigar mulki ka ce ka cire kayan da ita a bola. Ba a bola aka baka mukami ba, ba a bola za ka sauka ba. Za ka gane cewa duk wanda ya wannan kamar ya samu matsala, domin ka gane cewa ba wani laifi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai mana makalle shi a matsayin laifi. A yau insha Allah na zo ne da farin ciki da godiya da ban gajiya ga jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya, shugaba na fita kunya, da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da dukkanin makarraban gwamnati da jami'an gwamnati, musamman wanda suka tsaya tsayin daka wurin wannan aiki da aka yi ba dare ba rana na fitar da 'yan takarkari. Mu da muke da ma'amala da kafafen yaɗa labarai, masu magana a kafafen yaɗa labarai, mun gode wa Allah bisa ga abin da Allah ya bamu. Ɗaya daga cikinmu, shugaba jagora Alhaji Jamil Ɗanbatta, ya samu kansa a matsayin a chairman wanda zai takarar chairman a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Alhaji Jamil Ɗanbatta mutum ne jajirtacce, ɗan aƙida, mai son mutane, mai ƙaunar na ƙasa da shi, mai faran-faran da jama'a. Babu shakka kujerar Jamilu Ɗanbatta kujera ce da dukkan wani ɗan midiya da yake jihar Kano, ba mai mu'amala da kafafen yaɗa labarai kaɗai ba, har 'yan social media da 'yan TikTok suna alfahari da ita, kuma suna alfahari da ita, sannan kuma sun ji daɗin ta. Bayan nan akwai ɗan uwanmu Alhaji Bashir Sanata, wanda mun so a ce ya samu ciyaman na ƙaramar hukumar Birni, amma abin da muka so daban, abin da Allah ya tsara daban. Shi ma muna farin ciki da sakataren da ya samu, ita ba ƙaramar kujera ba ce. A matsayinsa na matashi, za mu so ya kafa tarihi na mutum mafi ƙarancin shekaru da ya kurki wannan babbar kujera ta sakatare, kuma ya aikin bajinta, irin ayyukan da ya a baya a sanda ya PRO, irin ayyukan da ya a baya a sanda ya riƙe shugabancin jam'iyya daban-daban, da kuma wannan mukamin da ya bari na kwana-kwanan nan. Muna alfahari da Bashir, ko muna fatan cewa a duk inda ya samu kansa zai fitar da mara kunya. Mu masu magana kafofin yaɗa labarai mun gode, mun gode jagorori, Allah ya ƙara zumunci. Ka gane, ita Kwankwasiya wani tsari ne mai zaman kansa wanda kan kai magana a kai ya kamata ka sanya yake. A dukkanin matakan da aka bi wurin fitar da 'yan takarkari, muna fara ba da maslaha, ana ba wa maslaha dama kafin a zo ga zaɓe. Da haka dukkanin ƙarfin kuma da ta je gabansa, yana ba su damar su je su yi sulhu, yana ba su damar su je su yi maslaha, yana zaɓar wasu daga cikinsu su je su fitar da ɗan takara. To ka gane, da a ce ɗore-ɗoren ake so ya ko ƙarfa-ƙarfa, rana tsaka kawai zai fitar da suna ya ce ga sunaye nan ya fitar da su. Amma ka gane cewa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da daraja, yana da kima a mu a idonmu da kuma dukkanin al'ummar jihar Kano.
Da fa ana ganin wasu sun fara ma sanya ƙafafun suna fitowa da kaka.
Ai za ka gane cewa duk wanda ya wannan kamar ya samu matsala, domin ka gane cewa ba wani laifi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai mana makalle shi a matsayin laifi. Idan akwai uba a siyasar Kano a yau, jagora a siyasar Kano a yau, ba sama da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga 1999 zuwa yau, duk mutanen da suka mulki Kano, ba wani mutum da ya yi wa talakawa aiki talaka suka yi da nasu. Yana ɗaukan wanda yake ba ɗan kowa ba ya mai da shi kowa ba tare da sanin kowa ba. Mutane nawa ne suka zama taurari a gidajensu, a guraren aikinsu, a ƙasashensu sanadiyar wannan bawan Allah? Ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai mana laifi, in maka tara wannan za mu yafe masa. Bayan nan, duk wani mutum da yake ya ci moriyar siyasa daga 1999 zuwa yau, ko na ɗaɗɗe ko zaɓaɓɓe, ya sa wannan jahulan kuma ya ci alfarmarsa. Wannan ma ya kai dalilin da za mu ɗaga masa ƙafa. Ga shekaru, ga girma. Don haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gane cewa ko da ya mana laifi ma ya ci banza.
Ɗan uwan ku ɗan midiya da ya fita, Abdullahi Tanka Galadanci.
A'a, ashe Abdullahi Tanka Galadanci ya yi kuskure babba, sannan kuma ya cutar da masoyansa, ya cutar da mutanen da suke da kyakkyawan zato a kansa, ya cutar da mutanen da suke da hope a kan shi. Dalili shine tsakaninsa da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fi shekara 40.
Sai yasa shine mutum na farko a cikin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara ɗauka ya ba muƙami. Sannan ya ba shi damar da a kowane dare, a kowace rana, in yana son ganin gwamna ba shi da hijabi. Da haka ya taimaki mutane da yawa, takardun mutane da yawa sun makale, ya je ya shiga ya fita. Ina so in gaya maka, a yanzu maganar da ake ciki, ni na sani akwai takarda ta mutum 171 da suka amfana, wanda shi ya rubuta ya talata da mai girma gwamna, ko mai girma gwamna ya sa hali wannan ya zo. To yanzu da inji da Tanka ya ce ya ajiye kujera ya tafi, shi in ya rasa shi ta iya yiwa mawadaci ne, ba shi da irin wannan damuwar, amma ya gane cewa akwai raunana da dama a baya, akwai mutane da yawa wanda sun dogara da shi, akwai mutane da dama wanda sai sun taka kafaɗarsa suke yin ɗagi. Su ya cutar, sannan ko mu da muke aiki da shi bai mutunta mu ba. Domin idan shi ya fi mu shekaru, idan shi ya fi mu daɗewa a rayuwa, za mu iya ƙudura a cewa za mu yi kaza ko za mu zartar da kaza, ya gaya mana mu fasa. Ya kamata mu ma in ya ce zai wani abu, mu ce masa daina kaza, kuma ya daina.
Kafa a ce ko zawarcin kujerar ta.
A'a, ai ba ai tsakanina da shi ba magana zauracin kujera. Tsakanina da shi sai dai in masa magana cewa ya yi ara kuma baya ya dawo, saboda ni na fi kowa sanin wani irin aikace aikace yake, ni na fi kowa sanin wani irin ƙoƙari yake, ni na fi kowa sanin wace irin rawa ya taka gurin haɗe kan mutanenmu na midiya, gurin yin aiki tare, gurin ƙoƙarin gayyato wanda suke wasu jam'iyyun ma su shigo, ba ma aikin midiya ba, ɓangarori da dama yana sa bakinsa, kuma ana sauraron sa, kuma ana samun nasara. Da haka mutane irin su mu rasa su a wannan tsarin, lallai ba mu ji daɗi ba. Sannan kuma wani abu ne wanda yake bakanta mana rai. Ka gane cewa a rayuwa, a duk sanda ka shiga cikin wani hali na damuwa ko na ɓacin rai, kada ka bi abin da zuciyarka take so, ka yi amfani da tunani. Sai yasa masana suke cewa tunani ake bawa dama yanke hukunci, ba zuciya ba, domin ita zuciya za ta ja ka ne ta kai ka ta baro ka. Babu shakka Tanka ya hukunci cikin fushi, ya ɗauki mataki cikin damuwa, wanda na tabbatar daga nan zuwa yau zuwa kwana 2 zai nazari, zai gane cewa abin da ire-ire na da sauransu muke nuna masa to shi ne abin da ya kamata. Ba za ka kafa gwamnati shekara 8 kana adawa, sannan ka zo rana tsaka tun kan a ce shekara guda Allah ya sa maka rigar mulki ka ce ka cire kayan da ita a bola. Ba a bola aka baka mukami ba, ba a bola za ka sauka ba.
Rahma TV.